Na ci kuɗinka.
Baki isa ki ci kuɗi na ki tafi haka nan.
To ranka ya daɗe, gashi an yi bikin jarumar fim ɗin nan, to babu kuma mutanen da aka gayyata, mun ba mu ga 'yan fim ba, ba mu ga kowa ba. To menene?
Ni ai ba wai biki aka yi ba. Kawai 'yan uwa ne suka ɗan haɗa walima saboda bata tare ba, sai yanzu ne aka zo za a ɗauke ta. 'Yan uwan ango suka zo za su ɗauke ta a wurin 'yan uwanta amarya, kamar yadda ake yi a al'adance namu na Hausawa.
Amma wannan bikin zai iya zama wa mutane darasi a rayuwarsu, za a iya yin koyi da ita. Ko?
Gaskiya ne.
Saboda komai a rayuwa an ce ana so ya zama yana cikin sirrin rayuwarka. Ko?
Eh, ita sirri ne, kuma sannan 'yan uwa da jin maganan manya da sauransu da malamai duk da aka yi magana, ba sai ta yi biki ba, saboda ana abin da ake tunani za ta yi ba shi ta yi ba. Yadda mutane suke tunani suke kallon ta, a kaza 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 za ta iya yi, to sai kuma aka ba mutane aka samu akasin haka, aka ba su mamaki.
Gaskiya ne.
Kawai.
Ka san shi aure lokaci ne, babu wanda ya san za ta yi aure a wannan lokacin, gashi kuma ta yi aure.
Gaskiya ne.
To Allah ya bada zaman lafiya.
Amin amin.
To ka san dai ina ɗaya daga cikin masoyan Rahama Sadau.
Da ba.
Akwai wanda ya fi ni son Rahama Sadau a masoyanta?
Da ne, ke ma yanzu kin daina, da ne.
A'a. Akwai wanda ya fi ni son Rahama Sadau tsakaninka da Allah?
A, ita ma ta sani ai babu.
To Allah ya bada zaman lafiya.
Ita ma ta sani kuma ta san da ke. Amin amin.
To za ka ƙara ta biyu ne ranka ya daɗe in nemo maka.
Ina son ki ja mun bala'i ke.
Idan huɗu za ka yi ma.